Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zaman mu na 47 a cikin wannan nasiha da muka sa mata take da ka iya Alƙur'ani. Hadisi ya zo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi ke cewa: man ijtama'a qaumun, ba wasu mutane da za su taru, fi baitin min buyutillahi, a cikin ɗaya daga cikin gidaddajin Allah ko a cikin gidansu, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasuna bainahum, suna mudarasarsa, suna fito da ma'anoni daga cikin su wanda Allah ya haska musu. Allah ya ce inna illa nazalat alaihim sakina, to face Allah zai saukar musu da cikakkiyar nutsuwa, wa ghashiyatuhumur rahman, sannan kuma Allah zai musu rahama, wa haffathumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu, mala'iku za su kewaye su suna ta musu addu'a, kuma Allah zai ambace su a wajen wato ainihin wanda yake wajen su, wato a cikin mala'iku. Ambatan Allah shine gafara, sannan ambatan Allah shine datar da mutum a duk abin da ya tunkara a gaba. Hadisi yana nufin cewa in dai ma'abocin Alƙur'ani ne, to zai kaga nutsuwa tare da shi ko mun ƙanƙanta shekarunsa. Wannan ko uwa masu albarka ya isa hujja ko ya isa shaida da za ku iya tabbatarwa haka. Komin duk yanda ka ɗauki 'yan kasuwa, to sai ka gane bambanci ɗan kasuwa mai alaƙa da Ƙur'ani da kuma wanda ba shi da alaƙa da Ƙur'ani. Haka in ka ɗauki 'yan siyasa, sai ka gane alaƙa wanda yake da Alƙur'ani da wanda babu. Kai hatta zamantakewar mata da miji, sai ka gane gidan da ake da alaƙa da Alƙur'ani da kuma gidan da babu. Kai hatta soyayya tsakanin saurayi da budurwa, sai ka gane alaƙansu da Alƙur'ani ko babu. Haka alaƙar yaya da ƙani, wato duk abin da za ka ɗauka a duniya da muke yi, sai ka gane bambancin nutsuwar wanda yake da Alƙur'ani da kuma me wanda kuma ba shi da Alƙur'ani. Dole sai ka gane wannan. Wannan yake nuna mana, bayin Allah, mu yi ƙoƙari wajen iya koyon karatun Alƙur'ani. Idan mun karanta kuma mu yi ƙoƙari mu dinga aiki da shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sannan bayan Allah masu albarka, akwai hadisin Nawas bin Sam'an da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yu'ta yawmal qiyamati bil Qur'an wa ahli alladhina kanu ya'maluna bihi fid dunya. Za a zo a ranar kiyama da ma'abota karatun Alƙur'ani, ba wanda suka karanta suke shiririta da shirme da su ba, wanda suka karanta kuma suke kwatanta bin abin da ya karantar din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai taqaddimuhum suratul Baqara wa Ali Imran. Suratul Baqara da Ali Imran za su shigo cikin turmutsutsu suna ta neman wannan ma'abota karanta su. To hajjani an ashabihima, Annabi ya ce zaka ji suna wato ainihin ceton waɗanda suke suna karanta Alƙur'ani. Don haka bayan Allah, mu dage da karatun Alƙur'ani, da mu da kanmu da iyalanmu da matanmu da sauran al'ummanmu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sannan bayan Allah masu albarka, akwai hadisin Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa da yake cewa: inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Lalle Allah maɗaukakin sarki yana ɗaga darajar mutane da wannan littafin, kuma yana dankwafar da mutane da kuma rashin iya wannan littafin. Duk wanda yake yana da alaƙa da Alƙur'ani, to za ka ga darajarsa ya ɗagu, sanuwarsa ta ɗagu, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Anbiya aya ta 10, Allah ke cewa ai walaqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Lalle mun saukan muku da littafi, fihi zikrikum, malaman tafsiri suka ce ai fihi sharafikum, cikin littafin akwai ɗaga darajar ku, akwai ɗaga martabar ku a cikin al'umma, akwai sanuwar ku a cikin al'umma. Haka bayin Allah masu albarka, mu dage, mu ƙoƙari mu kyautata alaƙar mu da Alƙur'ani, musamman wannan wata da yake gaban mu, watan Ramadan, wata ne na Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.